Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da sharhin cikin shirin Labarina. Inda a yanzu haka dai shirin Labarina yana ɗaukar zafi, ko kuma in ce shirin Labarina ya ƙara rikicewa tsakanin Abba Galadima da kuma Kilishi. A yayin da Kilishi ta wulaƙanta iyayen Sumayya, domin a lokacin da suka kawo wa Sumayya ziyara zuwa gidanta. Babu shakka Kilishi ta yi matuƙar tozarta su a idon duniya a cikin wannan shahararren shiri na cikin shirin Labarina. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Abba Galadima ya je ya samu Kilishi ya rinƙa mata faɗa da kuma kamar dai ya dake ta. A lokacin da ya ɗaga hannu domin ya dake ta ya ɗau hukunci a hannunsa, hakan sai ya kasa aiwatar da abin da ya niyya. Take a nan Kilishi ta mayar masa da abin da ya niyya, wato ita kuma ta mare shi har zuwa biyu zuwa uku. To amma dai abin mamakin shi ne ta inda Abba Galadima ya fita ba ta nan yake shiga ba. Yana so ya nuna wa Sumayya abin da aka yi mata bai ji daɗinsa ba. To amma masana kallon wannan shahararren shiri na Labarina suna cewa Sumayya za ta iya fitowa daga gidan Abba Galadima, kuma ƙarshe dai za ta iya auren Firasdo. Idan masu kallo ba ku manta ba, a baya dai Firasdo an yi an yi da shi da a je asibiti domin a gwada ƙwaƙwalwarsa domin a sama mai lafiya. Inda a lokacin da mahaifin Firasdo ya yi matuƙar yi masa alƙawarin cewa a duk lokacin da ya je ya samu lafiya ya dawo, shi kuma ya ɗau alƙawarin cewa zai mallaka mai Sumayya ta zama matarsa. Amma a lokacin Firasdo bai iya gane hakan ba. Amma a yayin da ta je ta auri Abba Galadima, a lokacin shi ma Firasdo ya haƙura da soyayyar Sumayya domin ya je ya samu lafiya. A yanzu haka dai Firasdo ya dawo kuma ya samu lafiya, kuma kowa yana yabonsa a halin da aka ga ya dawo. Babu shakka a lokacin da ka ga Firasdo a baya, to tabbas a yanzu idan ka gani to za ka ce ba shi ba ne, sakamakon cewa ya canja matuƙa ba kamar yadda mutane suka san shi a baya ba. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai Firasdo dai shi yake jan ragamar kamfanin mahaifinsa. Nan gaba kaɗan mahaifinsa zai yi murabus daga kujerarsa ya ba wa ɗan nasa. Amma dai abu guda ɗaya da ke shirin dawowa a cikin ƙwaƙwalwar Firasdo ita ce rayuwar Sumayya. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan.